Fadar Shugaban Najeriya ta sanya ranar 3 ga watan Satumbar shekarar 2026 a matsayin ranar da za a gabatar wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙudurin dokar kafa 'yan sandan jihohi domin nazari. Matakin na daga cikin jadawalin makonni 7 da gwamnatin tarayya ta tsara domin samar da cikakken tsarin doka da zai ba da damar aiwatar da shirin. Shugaban kwamitin aiki na fadar shugaban ƙasa kan ƙudurin dokar tsaron 'yan sandan ta ƙasa, Femi Gbajabiamila ne ya bayyana hakan a ranar Litinin bayan taron farko na kwamitin da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Gbajabiamila ya ce kwamitin ya riga ya fara aikin gudanarwa kan shirin ƙudurin dokar, yana mai cewa aikin gaba ɗaya zai gudana daga ranar 27 ga watan Yuli zuwa 14 ga watan Satumbar shekarar 2026, kamar yadda jadawalin da aka amince da shi ya tanada. A watan Yulin da ya gabata ne Shugaba Bola Tinubu ya ƙaddamar da wannan kwamiti tare da ɗora masa alhakin samar da tsarin doka da zai zama tubalin aiwatar da tsarin 'yan sandan jihohi a Najeriya. A cewar Gbajabiamila, idan aka gabatar wa shugaban ƙasa ƙudurin a ranar 3 ga watan Satumba kuma ya amince da shi, za a gudanar da tuntuɓar al'ummar ƙasa da masu ruwa da tsaki kafin a sake gyara daftarin dokar tare da shirya aiwatar da shi zuwa Majalisar Dokoki ta ƙasa. Ya ce duk da cewa jadawalin aikin yana da tsauri, hakan ba ya nufin za a yi gaggawa da za ta tauye ingancin aiki ba. Gbajabiamila ya kuma bayyana cewa gwamnatin tarayya na son baiwa 'yan Najeriya damar bayar da gudunmawa wajen tsara ƙudurin doka domin tabbatar da cewa sabon tsarin ya samu karɓuwa da goyon bayan al'umma kafin ya zama doka. Da yake amsa tambayoyi kan kuɗin da za a kashe wajen kafa tsarin 'yan sandan jihohi, Gbajabiamila ya ce har yanzu lokaci bai yi da za a iya tantance haƙiƙanin kuɗin da shirin zai laƙume ba, yana mai cewa za a bayyana hakan ne bayan an kammala cikakken tsarin aiwatar da shirin. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da wani ƙuduri da zai ƙayyade wa makarantu masu zaman kansu ƙara kuɗin makaranta ba tare da izini da sahalewar hukuma ba, domin kare iyaye da masu kula da yara daga ƙarin kuɗaɗe barkatai. Ƙudurin gyaran dokar Hukumar Kula da Makarantu Masu Zaman Kansu da na Sa-kai ta shekarar 2026 ya tanadi cewa duk makarantar da ke son ƙara kuɗin makaranta dole ne ta fara neman amincewar hukumar da abin ya shafa. Rahotanni sun ce ƙarin kuɗin da ya wuce kashi 10% zai buƙaci ƙarin nazari da sahalewa. Shugaban majalisar Ismail Falgore ya ce dokar za ta taimaka wajen inganta tsarin gudanar da makarantu da kuma tabbatar da cewa ana kare muradun iyaye da ɗalibai. Haka kuma dokar ta tanadi ƙirƙirar muƙamin sakataren zartaswa domin ƙara inganta gudanar da ayyukan hukumar. Majalisar ta amince da ƙudurin ne bayan samun sauraron ra'ayoyin jama'a da kuma tattaunawa da masu ruwa da tsaki da kwamitin ilimi na majalisar ya gudanar kafin gabatar da rahotonsa. Rundunar Sojin Najeriya ta tura jami'ai 86 zuwa ƙasar Gini-Bissau domin aikin wanzar da zaman lafiya da ƙungiyar ECOWAS. Rundunar ta ce wannan mataki na nuna ci gaba da jajircewa da Najeriya ke yi wajen tallafawa zaman lafiya da tsaro a yankin Afirka ta Yamma. A wata sanarwa da rundunar sojin ta wallafa a shafukanta na sada zumunta ta ce jami'an da aka tura sun tashi daga filin jirgin saman ƙasar da ke Abuja kuma sun isa Gini-Bissau lafiya domin fara aikinsu ƙarƙashin umarnin ECOWAS. Rundunar ta kuma ce Najeriya na ci gaba da kasancewa cikin ƙasashen Afirka da suka fi bayar da gudummawa wajen ayyukan wanzar da zaman lafiya na ECOWAS da Tarayyar Afirka da ma kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar Sojin Najeriya dai ta ce wannan sabon aiki ya nuna muhimmiyar rawar da Najeriya ke takawa wajen hana rikice-rikice, gina zaman lafiya da kuma dawo da kwanciyar hankali a ƙasashen Afirka. An dai kafa wannan runduna ne domin tallafawa ɓangaren tsaro da kuma inganta yanayin siyasa a Gini-Bissau bayan shekaru ana fama da rikice-rikicen siyasa da juyin mulkin soja.
Najeriya dai ta daɗe tana cikin ƙasashen da suka fi tura sojoji zuwa ayyukan ECOWAS, inda ta bayar da dakaru, kayan aiki da jagoranci a ƙasashe irin su Liberia, Saliyo, Gambia da kuma Guinea-Bissau. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙalubalen tsaro a sassa daban-daban na ƙasar da suka haɗa da hare-haren 'yan bindiga, satar mutane domin neman kuɗin fansa da dai sauransu.
Wata mummunar gobarar daji da ta tashi a kusa da ƙauyen Oostrum da ke lardin Limburg a kudancin ƙasar Netherlands, inda ta ƙona filaye masu faɗin hekta 21, yayin da jami'an kashe gobara ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wutar. Gobarar ta fara ne da tsakar ranar Litinin, kuma hukumomi sun yi gargaɗin cewa tana iya ci gaba da bazuwa cikin sauri sakamakon bushewar ciyayi da kuma tsananin zafi. Domin daƙile yaɗuwar gobarar, an tura jami'an kashe gobara tare da jiragen saman masu saukar angulu guda uku. Haka kuma an kwashe mutanen da ke wani sansanin masu yawon buɗe ido inda ake kusa da wurin domin tabbatar da tsaronsu. Bugu da ƙari, an dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa da ke ratsa yankin har zuwa ƙarfe 11 na dare saboda barazanar gobarar. Ƙasashen Turai na ci gaba da fuskantar matsanancin fari da zafi, lamarin da ya janyo bushewar koguna da tafkuna tare da ƙara yawaitar gobarar daji a sassa daban-daban na nahiyar. Kamfanin ƙera motoci na BMW ya sanar da shirin rage ma'aikata 8,000 a sassan duniya, ciki har da Jamus, sakamakon matsin gasa da kamfanonin motocin lantarki na China ke yi. Kamfanin ya bayyana cewa rage ma'aikatan zai gudana ne ta hanyar ritayar wasu da kuma shirin barin aiki na raɗin kai ba tare da sallamar gaggawa ba. Matakin na BMW ya zo ne bayan Volkswagen, Audi da Porsche su ma sun sanar da shirin rage dubban guraben aiki saboda raguwar tallace-tallace da kuma ƙalubalen sauyawa zuwa fasahar motocin lantarki. Masana na ganin cewa ƙarin gasa daga China, tsadar samar da motoci a Jamus da kuma sauyin kasuwar motocin lantarki ne suka jefa masana'antar ƙera motoci ta Jamus cikin wannan hali. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa gwamnatin Amurka ba za ta cire takunkumin da ta kakaba wa Iran ba har sai an cimma yarjejeniya tsakaninta da Tehran ko kuma Iran ta amince da bukatun Amurka. Trump ya bayyana hakan ne a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, inda ya ce har yanzu takunkumin da ke hana zirga-zirgar jiragen ruwa da kasuwancin Iran yana nan daram. Ya kuma yi ikirarin cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, duk da cewa gwamnatin Iran ta musanta cewa akwai wata tattaunawa a halin yanzu. A cewar Trump, mahukuntan Iran ne ke nema a gudanar da ganawa domin sasanta rikicin, amma suna musanta haka a bainar jama'a. Haka kuma Trump ya yi ikirarin cewa sojojin Amurka na da cikakken iko a mashigin ruwan Hormuz, yana mai cewa ba wani kaya da zai shiga ko ya fita daga Iran har sai an cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu. Kalaman na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tsamin dangantaka tsakanin Amurka da Iran kan batutuwan tsaro, makamashin nukiliya da kuma takunkumin tattalin arziki.